Amma a jimillance duk wata gaba da ka lankwasa ta ana kiranta sujuda. Don haka Ahlus sunna, ku daina lissinar da kai wajen gaida malamai, biɗa ce, ku daina. Durƙuso haramun ne, kafirci ne. Rusuno haramun ne, kafirci ne. Duk wanda ka zo gaishe da shi, ka gaishe da shi a tsaye kyam. Kada ka sake kanka, in kanka ya durƙusa haka, ka yi sujuda, haramun ce. Saboda ga Qur'ani yana cewa udkhulul baba sujjadan, in za ku shiga ƙofar birnin Kudus ku shiga cikin sujuda. Mecece sujuda? Ka karanta duk tafsiri, hajjar lalainin ka har Radul Azhanin ka, kowane tafsiri zaka ga sun ce sujjadan ɗin nan ai munhani'ina, ma'ana kuna masu lisinar da kai. Ko ɗaya baya nufin sujjadan wai su shiga suna tura goshi. Dan haka sujuda, durƙuso sujuda ce, lisinar da kai sujuda ce. Don haka malaman ahli sunna, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kuna yin biɗa, kuna yin shirka, kuna yin kafirci, kuna fakewa da sunan cewa girmama manya ne. Yau cikin malaman ahli sunna akwai malamin da in ka same shi a falon shi a zaune, yana zaune akan babbar kujera, shikenan wai kai sai dai ka zauna a ƙasa. Idan ka zauna akan kujera, ko da wadda ike ce, wai sai a ce wai ai ba kai ladabi ba. Duk waɗannan 'yan biɗa da suka ɓata da haka aka fara. Ku ji tsoron Allah malaman sunna. Ba annabi ya hau jaki ya goya sahabin shi. Ma'ana za ka iya zama kujera ɗaya kai da shehinka. Babu dalilin da za a ce tun da shehi yana zaune kan kujera, malami yana zaune kan kujera, saboda haka ko in kuka shigo sai ku zauna akan kafet. Wannan biɗa ce. Ahli sunna, ku tuba ku bari, ba ku da dalili akan haka. Sarawa da kuke wa malamai biɗa ce, shirka ce ta Kiristoci. A musulunci ba a sarawa wani, wani ya fito a yi mishi haka, sojan gidan uwar waye kai? Babu wannan, babu. Wallahi ahli sunna ku bari, wallahi a bari, wallahi ba musulunci ba ne. Wallahi dole mu tashi mu yaƙi biɗar da ke waje da wadda take ciki, wallahi dole. In